Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Rauda ta ce, "Bilkisu, you are a strong person, shine abin da zan faɗa miki. Ban taɓa ganin mace mai jarumtar ki ba a rayuwarki. Ki sani Allah yana sane da ke kuma yana jarraba ki ne saboda imanin ki yana da yawan da idan aka raba wa mutane da dama a duniyar nan za su amfana. Shi yasa Allah yake jarraba ki. Ke ta daban ce a cikin halittunsa kuma zai ci gaba da jarabtar ki har zuwa mutuwarki. Amma kin san me? Ina ji a jikina kina gab da samun soyayyar da kika daɗe kina nema. Allah zai baki rayuwa da mutumin da zai so ki ya rufa miki asiri. Kar ki manta fa akwai mazan da suka fi Sale imani da tausayi. Sorry to say, amma Sale yana da son kansa da yawa, yana son zama da ke ne saboda ke ce kariyarsa. Na san yana son ki, babu musu akan wannan. Amma baya miki son da zai kare ki daga danginsa. Ki yi addu'a sosai akan zaɓin Allah. Kin san Allah ba zai kuma taɓa mantawa da ke ba. Don Allah ki kasance jajirtacciya kuma ki ci gaba da kasancewa cikin farin ciki." Na ce mata, "Na gode Rauda," shine abin da na faɗa tare da kwanciya a katifar. Fata na kawai wannan ya zama karo na ƙarshe da zan yi kuka akan Sale da kuma rayuwarsa. Ni kaina na gaji wallahi. Ba mu fita ba sai bayan mun yi sallar magariba. Anti muka samu da Aliyu suna hira a kaina. Ban san ko tambaya yake mata ba. Ta ce, "Eh, ba za ta iya haihuwa ba, yanda dai suka ce sai dai a yi mata IVF." Hankalinsa duk yana kan anti, ya ce, "Mama, kuma an tabbatar tana da matsalar, ba wani haɗi ba ne na waɗanda ba sa santa?" Kallo na anti ta ce, "Eh to, da farko ni ma ban yarda ba, amma asibitin da take internship ta je aka duba ta, sannan likitan ba irin ƙananan nan ba ne, kuma bayan sun yi magana da asibitin da za su je na Dubai, sai da aka sake yi mata gwaje-gwaje, sannan shekara 3 babu labari, wannan duk shine ya tabbatar." Kallo na yayi cikin tsokana ya ce, "Mama, ya kamata a sake yi mata wannan saboda ina so na tabbatar kafin na ɗauke ta. Kin ga ana yin auren mu sai mu tafi Dubai kawai mu yi honeymoon ɗinmu a can, a dasa mana babies ɗinmu, ko ya kika ce?" Ya ƙara she maganar tare da yin fari, duk da na san da wasa yake. At least da yau Ali yana son ya taimake ni ko da da wasa ne. Share maganar na ce, "A mafarki ko yaro, babu wani aurenka da zan yi ehe." Kallo na yayi wannan karan da seriousness ya ce, "Ke, shekara ta 31, sannan kuma ni da gaske zan aure ki." Zuba masa ido na ce, "Don Allah ka bari, bana so." Gaba ɗaya hankalinsa ya dawo kaina ya ce, "Ba wasa nake ba. Idan ba ni ɗin ba, wane ne ya dace ya aure ki, baby? Na farko dai babu mai auren juya. Na biyu kuma babu yanda za a yi a sake ba da ke gabare, tunda auren na waje baya haifar mana da komai sai fitina. Rauda ta auri bare, ga ta nan ta fito, ke ma kin auri bare, ga abin da ya faru nan. So better be ready, domin kina gab da fara kira na husby." Duk da cewa ya saka wasa a cikin maganar tasa, amma sosai yana nufin abin da ya faɗa. Girgiza kaina na ce, Me yasa kake da matsala, Aliyu? To ni ba zan aure ka ba, domin na san ba dan so kake so ka aure ni ba, tausayi na kake ji, kuma ba zan iya auren namiji irin ka ba." Kallon anti na yi, amma ta ɗauke hankalinta daga kaina. Sarau da ma duk sun koma kallon wayoyinsu, amma na san duka hankalinsu na kaina. Dariya yayi a hankali ya ce, "Okay, za mu gani. Ni da ke wane ne zai yi winning? Gara ma ki daina wannan abubuwan da kike yi." Tsaki na ja na ce, "Ni ba yarinya ba ce, ba kuma auren farko ba ne da za a yi min dole. Idan kana ganin kuma kana da wani iko a kaina da ni ba ni da shi, to bismillah sai ka nuna min." Ina gama faɗin haka na nufi ɗaki, jin sanai ya ce, "Ko dan na rage miki wannan fitinar taki sai na aure ki." A ɓangaren Sale kuwa driving yake yi, amma maganganun Bilkisu suna dawo masa. Tabbas ya so kansa, farin cikinsa kawai yake dubawa, baya duba nata. Idan har aurensu ya koma a yanzu, za ta shiga cikin kunci da ɓacin rai fiye da na baya. Amma yana jin a rayuwarsa ba zai iya rayuwa babu Bilkisu ba. Zai yi dukkan abin da zai yi ya jawo hankalin danginsa su sota, sannan ya yi ƙoƙarin dawo da ra'ayinta kansa.
Ya gama tsara musu rayuwa, me yasa wannan kaddara za ta shigo haka? Yana isa gida ya tarar da mutane suna kwashe kayan Bilkisu. Tsayawa yayi a jikin motarsa ya kasa motsawa, ji yake yi tamkar gidan ya kama da wuta. Kayan da ke cikin gidan suke rage masa kewar Bilkisu, yanzu gashi an kwashe. Tabbas Bilkisu da gaske take yi, ba ta da niyyar dawowa gare shi, amma ya sa akwai soyayyarsa a zuciyarta, saboda haka sai ya yi iyayensa a kanta. Barin wajen yayi zuciyarsa na ƙuna. Kafin ya fita Hajiya ta kira shi. Shiga falon ta yayi ya ga akwatina set biyu, kowane set akwatina shida ne. Zauna, Hajiya ta faɗa tana faɗaɗa murmushinta. Shi kuwa ganin akwatinan kaɗai ya yi bala'in tayar masa da hankali. Bilkis ta tabbatar masa ba za ta dawo ba matuƙar ya yi aure. Ga Hajiya ta ce ba zai dawo da Bilkisu ba sai ya yi aure. Wannan wace irin masifa ce? Zama ya yi, Hajiya ta fara yi wa Kursum da Jumana oda su buɗe masa kayan ya gani. Har Sultana yau tana ɗakin kallon kayan ta yi yadda aka haɗa atamfofi da laces masu matuƙar tsada. Ƙaramar atamfa a lefen ita ce 6,000. Tagumi ta zuba ta ce, "Oh, ai laifin Bilkisu bai fi rabin wannan ba." Harara Kulsum ta warga mata ta ce, "Wannan kuma ai har da ke aka ce ba za a yi mata mai yawa ba, kuma zamaninta da wannan ai daban ne." Tashin Sultana ta yi ta ce, "Lokacin ban san wace ce ita ba, amma a yanzu na fahimta, kuma wallahi ta cancanci kaya fiye da waɗannan ma, kuma da a ce za ku zauna ku fahimce ta ai da yafi. Kaya kuma tunanin ku Sale zai kai wulakantattun kayan da kuka bayar ne? Shagiya munafuka, ke dai kin ji kunya wallahi. Kin zaɓi matar da ta ƙwace miki miji a kanmu, idan ba za ki yi mana magana mai amfani ba, ki fice ki ba mu guri, mara zuciya kawai." Maimuna ta faɗa kamar ta daki Sultana. Hanyar fita Sultana ta yi ta kalle su ta ce, "Da zaman ku kuke a gidan auren ku da ya fi yawon zuwa cin shinkafa a gida, gidan miji babu ko?" Bata jira me za su ce ba ta fice abinta ta nufi ɓangarenta. Tana fita Sale ya ce, "Hajiya, ni fa gaskiya babu wani aure da zan yi, ba ni da niyyar aure a yanzu, ko da zan yi aure Bilkisu zan aura. Zaka ci ko 100,000, sannan kuma farkon wata mai kamawa za a kai kayan." Tashi Hajiya ta yi ta bar wurin, shi ma ya fita ba tare da ya sake kallon kayan ba, har ya nufi ɓangaren sa ya sauya hanya ya fita. Gidan kawunsa wanda yake wakilinsa ya nufa. A tsakar gida ya same shi shi da matarsa suna hira. "Sale, kai nake gani haka?" Matar ta faɗa. Sun koyar da kai yayi cikin jin kunya, dan rabansa da gidan ya kusa shekara. Tashi ta yi ta bar musu wurin, kawun nasa ya ce, "Sannu Sale, ya mutanen gidan?" "Lafiya lau baba, kowa lafiya, ya iyalin naka?" Shiru Sale ya yi sannan ya ce, "Matsalar da ta kawo ni kenan baba." Murmushi kawun nasa ya ce, "Ni na san banza ba za ta kai zomo kasuwa ba, na san haka kawai ba za ka zo wajena ba sai da buƙatar ka. Ina jin ka, yaya aka yi?" Sale bai ɓoye komai ba, ya sanarwa kawunsa dukkan abin da ya faru tun daga dalilin sakin har zuwa sharaɗin Hajiya da kuma na Bilkisu. Bayan ya gama kawun nasa ya ce, "Yanzu me kake so na yi?" Ya ce, "Baba, so nake ka taimaka ka yi wa Hajiya magana a dakatar da auren nan, saboda wallahi ba na so na sake aure." Shiru ya yi alamar yana tunani sannan ya ce, "To Sale, zan kwatanta. Amma kai ka san halin mahaifiyarka, idan ta kafe akan abu kamar kafirar farko haka take. A idan ka dai ta ci min mutunci a gaban mutane, ta zazzage ni akan na wakilci aurenka. Zan yi iya ƙoƙari na duk da na san a banza, gobe insha Allahu zan zo na gani." Tashi Sale yayi tare da godiya ya bar gidan, baya son ma komawa gidansa. Hakan yasa ya ɗauki hanya yayi ta tafiya ba tare da ya san inda zai nufa ba. Sai ƙarfe 9 na dare sannan ya koma gidan. Gidan babu komai, haka ya zauna a kan sassanyen tiles ɗin da ke ɗakin, ya jingina kansa a jikin bango yana tunani. Mota ya koma ya kwanta a ciki yayi bacci. Washe gari kiran Jabir yayi ya ce masa ba zai shigo da wuri ba saboda zuwan kawunsa. Kafin azahar kuwa kawun nasa ya zo. Hajiya na ganin sa ta haɗe rai ta ce, "Me kuma ya kawo ka?" "Maganar ɗana ce ta kawo ni." "Haba Surayya, Sale fa ba yaro bane ba kuma saurayi bane. Sale ya wuce a ce za a tirsasa shi yayi abu. Ki fita daga harkarsa da harkar iyalinsa, ki daina yi masa dole akan aure. Ba a yi wa namiji dole akan aure, idan ba haka ba za ki kare da jin kunya." "Ba zan taɓa jin kunya ba ehe, sai dai kai ka ji kunya. Saboda ya ki auren yarka shine kake haka ko? Baka san ina sane da Suwai ba da kaso ka bashi ba? Saboda ka gani ɗana muna zaune lafiya shine zaka fara yi mana mummunan fata ko? To Sale ɗana ne, daga jikina ya fito, don haka abin da nace dole ne ya yi shi, aure babu fashi. Kuma ni ban hana shi dawo da matarsa ba, idan har ya amince ya auri wannan yarinyar, wallahi tallahi zan bar shi ya dawo da matarsa fakat. Kai Ayuba, ka daina shiga abin da babu ruwanka, idan ka sake shiga harkata wallahi sai na maka wulakancin da ban taɓa yi maka irinsa ba. Kawai ka tashi ka fice min daga gidana, ko kuwa yanda kuka cinye gadon ‘ya'yana haka ka zo ka ƙwace gidan da ya rage mana eh?"
Tashi yayi yana girgiza kai ya ce, "Allah ya kyauta." Ficewa yayi, Sale ya bi shi a baya yana ba shi haƙuri. Murmushi yayi ya ce, "Babu komai Sale, na saba da wannan cin fuskar tun kafin ma a haife ku. Ba ku yi sa'ar uwa ba Sale, domin tun tana amarya take cin mutuncinmu da mahaifinku, shi yasa zaka ga dukkaninmu ba ma shiga harkar ta. A hakan ma ta ce wai mun cinye gadon ku, babu komai. Amma shawarar da zan baka shine ka bi mahaifiyarka, duk da tana da taurin kai da kafiya akan abin da take so, amma ba ta da saba alƙawari. Idan ka yi auren shine mafitarka na dawo da matarka. Ita ko matar taka za ka iya lallaɓa ta ko wani gidan ka kama mata ta zauna idan za ta amince. Ni dai a nawa ganin kenan, duk da mahaifiyarka ba ta kyautawa, kuma bijire mata zai iya shafar rayuwarka." Sun koyar da kai Sale ya yi, sannan ya sake bawa kawo Ayuba haƙuri, ya raka shi har waje. Ya san cewa maganar kawo Ayuba kaɗai zai iya ɗauka a wannan lokacin ya tsira. Daga Hajiya har Bilkisu fushi suke yi da shi, kuma Bilkisu babu abin da zai dawo da ita gare shi yanzu. Gara ya rage zafin ya bi umarnin Hajiya, idan an ɗauki lokaci Bilkisu ta sako sai ya san yadda zai yi ya rarrashe ta. Ni kuwa ɓangare na na daina bari ma wani wasa yana shiga tsakanina da Ali tun maganar da yayi na zai sauke min girman kaina ta hanyar aure na. Ranar da mama ta dawo, ranar muka shirya kai ɗinki, kwasar kayan mu muka yi, muka nufi gidanmu gaba ɗaya domin su gaida mama. Ali ba yanda bai yi ba akan na bashi driving, na ce ba za mu je da shi ba, su ma kuma ba su yi min musu ba. Na yi tunanin Anti ko Rauda za su yi min magana akan halayyar da na canja wa Aliyu, amma babu wanda ya yi min. Sale kuma, well, ya share ni, kuma hakan ya yi min daɗi sosai. Ya je can ya fara shirin tarewa da amaryarsa. Tunda na ga kaya na an kai su boys quarters ɗin anti, na san cewa labari fa ya zo ƙarshe. Mun jima muna hira da mama akan auren da ta je, irin yanayin bikinsa a can. Dariya muke yi sosai lokacin take ba da labarin amarya za ta hau mashin, ta buɗe saman rigarta tana rawa ana zuba mata kuɗi a rigar. Bayan mun gama hira muka fita muka barta ta huta. Ɗinki muka kai ya ba mu kwana 10 mu je mu karɓa. Duk da kasancewar sati 2 za su yi, gashi har mun ci kusan kwanaki 8, dole suka ƙara kwanakin tafiyar tasu. Sun so na bisa gidan anti amma naki, a gidan mama suka zauna sai dare, sannan Jabir ya mai da su gida. Ina kallon sa yana shishshige wa Rauda. Zan masa magana ne domin ita dai ba irin 'yan matan da yake bi ba ne. Haka muka ci gaba da zumuncinmu. Idan na dawo daga aiki na je gidan anti na wuni sai dare, sannan na koma gida. Har dai anti ta fara gajiya, ana magariba take koro ni. Ranar da za mu karɓo ɗinki, ranar mahaifiyarsu za ta zo su tafi tare. Mota na bawa Aliyu ya ɗauko ta. Ni kuma na tafi aiki na. Tunda ta sauka a Rauda ke kira na, ga mam ta zo tana so ta ganni. Ina tashi daga aiki ko yunifom ban cire ba, na fita neman a Daidaita Sahu. Aliyu na gani da mota ta ya zo ɗauka na, sallama na yi na shiga ba tare da na ce masa komai ba. Mun yi tafiya mai nisa babu mai magana har muka tsaya a traffic light. Kallo na yayi sannan ya sauke idon sa ƙasa ya ce, "I'm so sorry Bilkisu." Juyawa na ina kallon window ba tare da na amsa masa ba. Ci gaba yayi da cewa, "Na san abin da na faɗa ban kyauta ba. Bai dace a ce na yi miki wasa da maganar aure ba, ina so ki sani na yi hakan ne kawai saboda wasa, amma ba da gaske nake ba, ke mace ce independent, kina tsaye da kafafunki, kuma kina iya tsayawa kanki a kowane condition. Yadda kika tafiyar da mutuwar aurenki kin burge ni sosai, hakan ya nuna min you are stronger than I thought. Kina son mijinki sosai, hakan ya bayyana ƙarara a yanayinki, amma duk da haka kina wahalar da shi. Babu wanda yake fahimtar halin da kike ciki saboda kina daurewa don farin cikin family ɗinki. You are fighting for your right, kuma hakan daidai ne. In har gidan mijinki shine alkhairi a gare ki, Allah ya maida ki. Na san baki da niyyar aure na, saboda haka ni ma bani da. Kawai ina so mu zama friends ne saboda you are my role model kuma my sister." Kasa furta komai na yi domin ban taɓa tunanin Ali ya fahimce ni haka ba. Na zaci yana sahun sa'anti masu ganin rashin zuciyata. A karon farko, ko na ce a karo na biyu, Ali ya burge ni ya kuma sanya na ji daɗi. Apart from Rauda, shine mutum na farko da ya fahimci halin da nake ciki. Rauda ma gani take yi ina takurawa kaina. Kallon sa ne na ce, "Na gode sosai da ka fahimce ni." Ya ce, "Gobe za mu tafi, ba na so na tafi kina fushi da ni. Na san za ki yi missing wannan kyakkyawar fuskar tawa." Ya ƙare maganar yana shafa sumarsa. Juya ido na yi tare dariya na ce, "Banda hasken fata, ai ko kallon ka da ba zan yi ba. Kana kallon madubi kuwa, ka san yawan munin da ke fuskar ka?" Dukan wasa ya kawo min, na ja gefe ina dariya yayin da aka sake mu. In dai babu maganar aure, Aliyu kam aboki ne na arziki, na san zan yi missing ɗinsu dukkaninsu, musamman mashi.
Hira ce ke tasowa yayin da na doshi falon, shiga na yi tare da sallama, na tsaya cikin mamaki na ce, "La, Anta Aisha, oyoyo ‘'yata, sannan ki da dawa," Anta Aisha ta faɗa tare da hugging ɗina. Kallo na Sarauda suka yi, Amal ta ce, "Wai dama Anti B kin san mom?" Ta san ni mana, rashin zumunci ne ya sa ba ku san juna ba. Bilkisu, ya kike, ya kuma aiki? Na ce, "Lafiya kalau, Anta Aisha." Na faɗa ina kallon anti, me yasa bata ce min Sarauda 'ya'yan Anta Aisha bane, duk da bani da zumunci ta ɓangaren dangin mahaifina, a taron sallah da ake yi ban fiye zuwa ba, haka nan nake jin kawai ba zan je ɗin ba, duk da suna nuna min gata babu laifi. Amma ban taɓa ganin Sarauda ba a ɗan zuwan da nake yi. Sannan Anta Aisha ma zan iya ƙirga sau nawa na ganta, kusan dai duk ba mu da zumunci. Mun gaisa sosai, a nan san aikinta, ita babbar likita ce wadda kasancewa ta mai aikin lafiya ya sake burge ta, kamar ba ta gajiya da surutu. Haka nan muka zauna muka yi tayi a tsakaninmu. Sai bayan magariba muka nufi karɓo ɗinkinmu. Gidan mama muka nufa, a nan muka buɗe kayan muka dudduba su. Ɗinkunan sun yi kyau sosai, duk da dai an sha kuɗi sosai. Washe gari ji na yi kamar zan yi kuka saboda kewarsu, zuwan su ba ƙaramin ɗebe min kewa ya yi ba, yanzu gashi za su tafi su bar ni da kaɗaici. Bayan mun raka su airport, na dinga ɗaga musu hannu, ina danne hawaye na. Kiran Rauda na gani na ɗaga, ta ce, "Za mu yi missing juna sosai Bilkisu, amma tun da kin yi alƙawarin zaki zo mana, don Allah kar ki karya alƙawari, muna nan muna jiran ki." Na ce mata, "Insha Allah Rauda, zan zo, Allah ya kai ku gida lafiya." Jiki a sanyaye na juya, tun kafin na bar airport din na ji wani irin kewa na ɗiba na, ni ba wata ƙawa ba a yanzu da zan yi shawara da ita, tunda na yi aure dalilin matsalar gidan Sale ta sa ni daina jin ƙawaye a jikina, ina tsoron abin da za su zo su gani. A haka har na yanke alaƙa ta da duk wata ƙawa, tunda friends ɗina na makaranta suka zo Hajiya ta bani kunya a gaban su. Ga sa'anni na duk sun yi aure. Haka dai zan ci gaba da danne damuwata har Allah ya kawo min mafita. A ɓangaren Sale kuwa, saukar da kansa ya yi ga Hajiya, matuƙar dai hakan zai bashi abin da yake so to zai yi koma mai tace. Sati 2 kafin kai lefe ta takura masa ya je ya sake ganin Hadiya, wannan karan da rana ya je. Zuba mata ido yayi cikin mamaki, me yasa Hajiya za ta yi masa haka? Yaya za ta haɗa shi da wannan ƙaramar yarinyar? Hadiya yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 17 ba, dan kyau tana da shi, irin black beauty ɗin nan ne, idanunta farare ne kalkal ga su manya. Ɗauke kansa yayi yayin da ya kalli idanuwanta. Dukkaninsu sun yi shiru. Tana tsugune tana wasa da ƙasa da tsinke, shi kuma yana tsaye. Durƙusawa yayi ta ja gefe ya ce, "Kin gama makaranta kenan ko?" Gyaɗa kai yayi ya ce, "Wacce?" Ta ce, "GGSS Goron Dutse." Cije leɓensa ya yi cikin ɓacin rai. Me yasa Hajiya za ta ce masa yarinyar ta gama FCE, alhali secondary school kawai ta gama? Sannan kuɗin da take faɗa shi bai gani ba, duk da wannan ba damuwarsa ba ne, amma me yasa ba za ta nema masa yarinya mai hankali ba? Tambayoyi ne ya ci gaba da yi mata tana amsawa. Shekarunta kamar yadda ya canka 17, saura watanni 5 ta yi shekaru 18, su bakwai ne a gidansu, ita ce auta. Maganar auren su kuma ita kwata-kwata bata ma san menene so ba, balle a ce tana son sa ko kuma bata son sa. Lallai Hajiya ta haɗa masa aiki, yaushe zai gama renon yarinyar nan, ballantana har yayi tunanin haɗa ta da Bilkisu. Haka dai ya kare mata kallo ya tattara ya koma gida. Bangaren Hajiya ya nufa bayan sun gaisa ya ce, "Hajiya, na je na ganta, amma karamar yarinya ce fa." "Eto, amma ai ta isa aure. Tunda iyayenta sun baka ita ai kenan ko, na san zaka iya riƙe ta, shi yasa na nema maka aurenta, kuma su iyayensu haka suke aurar da su ƙanana abun su." Shiro yayi domin ya san ba shi da wani zaɓi. Har ya fita ta kira shi ta ce, "Kar ka manta, sauran yin auren nan shine saurin dawowar matarka." Shiro yayi mata ya fita, domin a yanzu bai san ma direction ɗin da rayuwarsa take bi ba. Bai fasa zuwa wajen Bilkisu ba, ita kuma bata fasa wulaƙanta shi ba, a haka har lokacin aurensa yayi. Ya yi komai kamar ango saboda alkawarin da Hajiya ta ɗauka na ta janye sai Hadiya ta samu ciki. Matuƙar ya kula da ita kamar matarsa cikin so da kulawa, to a wata 3 za ta bar shi dawo da Bilkisu, sannan ta yi alkawarin ba za ta sake shiga harkar Bilkisu ba, inda ya ga dama ma ya nema mata gida a waje ta je ta zauna. Amma kar ya yi tunanin za ta so Bilkisu, hakan ya sa ya amince saboda yadda soyayyar Bilkisu ke dawowa sabuwa fal a kowace rana. Ya yi missing ɗinta sosai, har abin ya fara affecting rayuwarsa. An kawo amarya amma ko kallon inda take bai yi ba. Kwanciya yayi yana kallon silin tare da tunanin Bilkisu a first night ɗinsu da kuma sauran rayuwar da suka yi. Takaici da nadama sun yi masa yawa, hawaye ne suka zubo masa. Me yasa ya saki Bilkisu? Me yasa ya aikata babban kuskure a rayuwarsa wanda bai taba aikata irinsa ba, kuma ya san zai daɗe yana nadama. Idan ma Bilkisu bata dawo gare shi ba, to zai ƙare rayuwarsa yana nadama akan hakan.
Kuka ne ya ji a gefensa, ya juyo cikin mamaki, bai yi tunanin har yanzu bata yi bacci ba. Zama ya yi, ita ma ta tashi ta zauna kafin ya buɗe baki ta ce, saboda baka so na shine zaka kwanta kana kuka? Ai ba haka aka ce min ana yi ba. Idan ba za ka yi min abin da miji ke wa matarsa ba, kawai ni ka sake ni na koma gidanmu. Dafe kansa yayi, matsalar auren yara kenan. Ita a karatun auren abu ɗaya kawai aka sanar mata. Sauke numfashi yayi tare da goge fuskar sa ya ce, ki kwanta ki yi bacci, ba na jin daɗi, ke ma kuma na san a gajiye kike. Har da hannayenta ta ya ƙirji tare da turo baki, ba ta da niyyar kwanciya. Wata harara take wurga masa. Dafe kansa yayi domin ta fara sanya masa ciwon kai ya ce, Hajiya kuma da wace matsalar ta haɗa ni? Da matsalar mata mana. Au, ni ce ma matsalar? Bayan na taimake ka na aure ka, hajiyar nan ta kafa zuwa ta yi ta dinga roƙon umma na akan a baka aure na. Banda haka ai kai baka isa na aure ka ba wallahi. Ina gama baka da lafiya shi yasa babarka ta haɗa aure na da kai. Gashi nan ka zo ka zuba min ido sai ka ce ba namiji ba. Ganin ba zai iya jure yarintarta ba ya tashi ya koma falo, ita kuwa ta bi shi a kujerar da ya zauna, ita ma ta zauna a gefensa. Kallanta yayi ya ce, menene? Ita kuwa ta ce, an ce na bi ka sau da kafa, sannan dare na na farko ba zan bari ka fita ba. Waye sani ma ko wajen wasu matan zaka je. Zare ido ta yi tare da rufe bakinta ta ce, kai, abin da nake gani a littafi zaka yi ko? Zaka yi min tsawa ka ɗauki kiɗin motar ka, ka fita ka tafi wajen tsohuwar matarka ku yi iskancin ku ko? Sai gari ya waye ka dawo ka same ni ina kuka ko? To ni ba matan littafi ba ce wallahi, babu kukan da zan yi maka kuma babu inda zaka je. Ai ji yayi tamkar ya ɗaga hannu ya tsinka mata mari. Numfashi yake saukewa cike da bacin rai ya ce, ki fice min daga ɗaki kin ji ko? Ta ce, babu inda zan je. Ba za ka wulaƙanta ni ba wallahi, a ce ranar da aka kawo ni za ka sa kafa ka fita iskanci? Get out, ya faɗa cikin ƙara. A firgice ta tashi daga kan kujerar cike da tsoro, amma hakan bai rufe bakinta ba. Kafin ta wuce ɗaki sai da ta ce, wallahi sai na faɗa wa hajiyarka dukkan abin da ka yi min, kuma Allah ya isa idan ka shiga haƙƙina. Ransa ya yi ƙololuwar ɓaci, banda hajiya ta janyo masa raini har wannan jaririyar ta isa ta kalle shi ta gaya masa baƙaƙen maganganu haka. Ita hajiya a duk matan da ke dangi bata ga wata kamilalliya ba mai hankali sai wannan yarinyar mai tsinannen surutu da buɗaɗɗen idanu. Idan har bata ga girmansa ba a matsayinsa na mijinta, to girman wa za ta gani? Agogo ya duba ya ga ƙarfe 1:30. Ƙur'ani ya ɗauko yana karantawa. Sautin Bilkisu na zuwar masa kai, yana tuna lokacin da take tashi ta yi ta karatun Alƙur'ani, musamman idan ta kasa bacci. Ya yi karatu sosai sannan ya yi na filfilo. Bacci ne ya ɗauke shi kan daddumar har lokacin sallar asuba yayi. Sallah ya je yayi sannan ya shiga ɗaki. Tashin Hadiya yayi domin ta yi sallah, amma yana juyawa bayansa ta koma bacci. Ya tashe ta kusan sau 5 sannan ta tashi, shi ma tana ta kunkuni. Tana gyangyaɗi ta yi sallar, da ka kalle ta ka san cikin gaggawa take sallar. Tana idarwa ta haye gado babu wani addu'a. Girgiza kai Salaye yana kallanta. Wannan wace irin mace ce? Ƙararra dai tarbiyya ta yi ƙaranci a nan. Karfe 7:30 ta farka, tana farkawa ta fara kiran waya. Wanka ta yi, ta saka riga da zani na atamfa ta ci kwalliyarta. Ta yi kyau sosai, banda hura hanci da kallon banza babu abin da take masa. Hajiya ce ta zo da kanta ta kawo musu abinci. Ta ce, ina ta kiran wayarka ka zo ka karɓar muku abinci amma baka amsa ba, shi yasa na zo da kaina. Ta faɗa kafin ma ya tambaye ta. Kallon Hadiya ta yi tare da faɗaɗa murmushi ta ce, ‘yata kin tashi lafiya? Lafiya lau, ta faɗa tare da turo baki tana kallon Sale. Juyawa Hajiya ta yi ga Sale ta ce, me kai mata? Ya ce, Hajiya ban mata komai ba. Hadiya ta harare shi da faɗin, haba malam ka faɗi gaskiya mana. Hajiya ta ce, Hadiya ki faɗa min menene ya faru? Ta ce, Hajiya har kusan duka na yayi jiyan nan, baki ga irin zagin da yayi min ba. Wata tsawa da ya daka min, Allah na kusa yin fitsari a tsaye. Haɗe Hajiya ta yi ta ce, abin da aka kawo ta ka yi mata kenan, kai ko kunya baka ji ba za ka dinga yi wa wannan yarinyar tsawa? Wallahi kar na sake ji, idan ba haka ba ranka zai yi mummunan ɓaci. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta kayin biɗa,
kai ta